ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 14 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsirin Suratul Baqara a cikin tafsirin Ayatul Dain. Wannan shine majalisinmu na 161 tafsirin wannan sura. A gabanin mu fara karatu, akwai rashe-rashe da aka yi da za mu musu addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Akwai Malam Ahmad Al-Mimbar, wani da muke tare da shi nan duk sati, anan yake zama a gaba-gaba. Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Akwai kuma Malam Nura, yayan Malam Jamilu Ladan, wanda yake mana kiran sallah, wanda ya kira sallah da magariban nan. Akwai yayansa Malam Nura, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Haka nan akwai Alhaji Suleiman Sani Suleiman, shi ma ɗaya daga cikin dattawan wannan majalisi namu ne, ko yaushe yana nan tare ake karatuttuka da shi, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Akwai kakar ɗan uwanmu Malam Mubarak Aminu Waziri, Allah ya wa kakarsa rasuwa jiya. To dukkaninsu Musa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yalwata makwancinsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu, Allah ya gafarta musu zunubansu, Allah ya karɓi ayyukansu na ƙwarai, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa sun je a sa'a. Waɗanda suke marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai makarantarmu ta Akademiyatul Imam al-Bukhari, a ɓangaren da ake yin diploma, professional diploma akan harshen Larabci da kuma karatuttuka na addinin Musulunci, suna sanar da ɗaukan sababbin ɗalibai na wannan shekarar 1443, wanda an sani cewa ranakun karatun su ne Asabar da Lahadi. Akwai ɓangaren mata da suke yi da safe da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 12:30. Akwai kuma ɓangaren maza da suke yi daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 8 na dare. Su haka za a fara sai da fom na ɗaukan sababbin ɗalibai daga ranar Litinin mai zuwa 22 na wannan wata har zuwa ƙarshen wannan wata, ranar 30 ga wata insha Allah. Sauraka waɗanda suke son su samu abin nan sai su je can harabar Markazul Imam al-Bukhari domin samun fom ɗin. Tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a za su samu ma'aikaci da ke gurin wanda zai sayar musu da fom ɗin. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ayar da take magana akan bashi da hukunce-hukuncensa, abinda ya shafi rubuta bashi da kafa shaida da kuma kafa shaida idan an yi ciniki da sharuɗan da suke da dangantaka da wannan. A karatunmu na ƙarshe wanda ya gabata, mun yi magana akan wannan gabar, ko mun fara magana akan wannan gabar wa ashhidu idza tabaya'tum. Allah ce ku kafa shaida idan kun yi ciniki. Anan mun ce malamai sun yi saɓani wajen fahimtar wannan umarni, shin umarni ne na wajabci, ma'ana wajibi ne yayin da aka yi ciniki ko mun girmansa ko mun ƙanƙantarsa a kafa shaida, ko kuma ba wajibi ba ne. Wasu daga cikin malamai magabata suka tafi akan cewa wajibi ne, kamar irin su Ata ibn Abi Rabah, kusan yana tsanantawa ma har yana ganin dukkan ciniki ko mun ƙanƙantarsa lalle a kafa shaida, lalle a kafa shaida. Ina ga idan ba a yi haka ba to an saba ma wannan umarni na Ubangiji wa ashhidu idza tabayatum, ku kafa shaida idan kun yi ciniki. Haka nan daga cikin magabata akwai Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, mutumin Kufa, shi ma yana ɗaya daga cikin masu ganin cewa lalle ko mun kankanta ciniki ko kayan miya ne ka sayo a kasuwa dole zanto an kafa shaida yayin da aka yi wannan ciniki. To amma a gefe guda da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa wannan umarni umarni ne na mustahabbanci, wato mustahabbi ne, ana ganin abu ne mai kyau idan an yi shaida akan ciniki, amma ba dole ba, bai zama dole ba. Wannan shine ra'ayin duka mazhabobi guda huɗu, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imam Malik da ta Imam Shafi'i da ta Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Suna ganin cewa wannan umarni ba na wajabci ba ne. Shine abin da aka ruwaito daga Al-Hasan al-Basri da kuma Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi daga cikin tabi'ai. Suna cewa in ka ga dama ka kafa shaida, in kuma ka ga dama ka amince da wanda kuka yi cinikin da shi ko ka bashi bashin, ba dole ne sai ka kafa shaida akan wannan ba. Suka yi hujja da ayar da za mu shiga tafsirin ta nan gaba, sai ya cewa fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu Walyattaqillaha rabbah. Ashe kaga akwai yiwuwar masu ciniki a samu amincewar juna. Sannan cikin malamai mun ambaci maganar Abubakar Al-Jassas wanda yake cewa hatta shi fadar cewa mustahabbi ne din ya kamata a fahimci mu mustahabbi ake nufi akan dukkan kankanta ciniki ba. Ce inda wannan ne ake nufi cewa duk kankanta ciniki mustahabbi ne a kafa shaida, to da wannan ya an zo an ruwaito mana shi daga aikin magabata ruwaya ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda sukan shiga kasuwa sukan yi sayayya, amma ba mu ji cewa duk wani wanda ya yi sayayya daga cikinsu an rawaito cewa yana kafa shaida ba, ko mutane suna cinikayyarsu a junansu ba tare da kafa shaida ba a dukkan wani ciniki da suka yi, kuma ba mu taɓa jin cewa magabatan sun ta inkari akan wannan ba. Wanda yake nuna maka cewa shi kansa cewa mustahabbi ne ana nufin idan ciniki ne babba wanda za a iya samun saɓani a cikinsa, za a iya samun wani ya rinto ko a yi mantuwa ko wani abu irin wannan, to irin wannan ne ake so a sa a kafa shaida. Abu Abdullahi al-Qurtubi mai tafsirin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an ya kawo a cikin tafsirin ta cewa babu saɓani a gurin malamai na garuruwan musulmi duka cewa jingina wanda za mu zo maganar ta a nan gaba ba dole bace, jingina mustahabbi ce. Kai ciniki ka ba da jingina idan ba baka biya abin da ka saya nan take ba, ko kuma ka karɓi bashi ka ba da wani abu naka jingina. Yace wannan malamai gaba ɗaya ba su yi saɓani ba akan cewa mustahabbi ne, wato ba dole ba ne a karɓi jingina yayin da aka ba da bashi ko kuma aka yi ciniki. To haka nan ya ce ita ma ita shi ma kafa shaida ya kamata ya zama shi ma ba wajibi ba ne, kamar yadda jingina ba ta zama wajibi ba. In aka yi kiyasin wannan za a iya cewa to ita ma shaida ba wajibi bace. Kuma mutane suna harkar cinikinsu a halin tafiya ko a halin zaman gida ko a waje ko a kan tudu ko a ruwa ko a sama ko a ƙasa, ba a taɓa jin cewa duk sanda suka yi irin wannan ciniki ba sai sun kafa shaida akan wannan. Kuma an san cewa haka mutane suke ba tare da malamai sun tashi kai tsaye wajen inkarin haka ba, cewa ana yin ba daidai ba. Ba a ji malamai suna faɗa da wannan ba, wanda yake nuna maka cewa yin hakan ba laifi ba ne don a yi ciniki ba a kafa shaida ba. Kafa shaida ɗin idan zai yiwu a samu saɓani to yana da kyau a yi wannan, amma bai zama dole ba. To shine Abu Abdullahi Al-Qurtubi yake cewa wannan dalilin da suka kawo dalili ne mai kyau ƙwarai da gaske. Yace amma abin da ya fi shi kyau shine abin da ya zo a cikin ingantacciyar sunna wacce take kuma ta ma'anarta ta fito ƙarara. Sai faɗi hadisai guda biyu. Hadisi na farko shine hadisin da Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar, da kuma Ad-Daraqutni a cikin littafin Sunan, Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih, haka nan al-Imam At-Tahawi ya rawaito shi a cikin Mushkil al-Athar, da kuma Ad-Diya Al-Maqdisi a cikin littafinsa Al-Mukhtara. Da sun rawaito hadisi daga Tariq ibn Abdullah Al-Muharibi. A cikin wannan hadisin shi Tariq ibn Abdullah Al-Muharibi ne yake ba da labari, yake cewa mun taho mu mahaya daga wato garin Rabza ko kuma kudancin Rabza, muna da yawa har muka sauka kusa dab da shiga garin Madina. Muna tare da wata baiwar Allah, wata mace a cikin tawaganmu. To muna zaune sai ga wani mutum ya zo da fararen kaya guda biyu, yana nufin saye da fararen kaya biyu, yana nufin gyauto da farin abin da kwarjallansa duka farare kal, yana sanye da su. Sai zo mana sallama, muka ansa masa sallama. Sai ya ce min aina aqbala alqawm, daga ina wannan mutane kuka fito? Sai muka gaya masa daga Rabza ne ko kuma kudancin Rabza. Ya ce muna a tare da mu akwai wani raƙumin muja, in ji shi Abdullahi Tariq ibn Abdullahi al-Muharibi wanda yake ba da labarin, ya ce muna tafe da wani jan raƙumi. Sai shi wannan mutum mai fararen kaya sai yake cewa da mu, za ku sayar mana da wannan raƙumin naku? Sai muka ce masa eh, za mu sayar maka. Shikenan sai ce nawa? Sai muka ce za mu baka shi fansa da sa'i kaza kaza, wato za ka ba mu sa'i kaza kaza na abinci, mu kuma mu baka wannan raƙumi a madadinsa, sa'i kaza kaza na dabino, sa'i na dabino. Ya ce shikenan, sai ya ce to shikenan ya saya, bai ma nemi mu rage masa ba, wato abinda muka yanko muka faɗa sai ya amince ba tare da ya nemi ragin komai daga haka ba, sai ce na saya.
Shikenan suka ce sai ya kama kan raƙumin nan kawai, sai kama hanya ya shiga Madina. Tun muna hango shi har muka daina ganin sa. Sai bayan ya bace mana da gani, sai muka shiga zargin kanmu. Haka kawai daga ganin mutum ya zo ya mana cinikin raƙumi, mu bashi ba tare da ya ba mu abin da muka sayar masa ba, wato ba tare da ya ba mu kuɗin ba, kawai ba shi akalan raƙumi ya ji ya tafi. Saboda sai suka shiga zargin kansu, suna cewa mun ba wa mutumin da ba mu sani ba raƙuminmu ya tafi. To ita wannan mata da suke tare da ita sai ta ce kada ku zargi kanku, na ga fuskar mutumin nan fuska ce ta mutumin da ba zai ci muku zarafi ba, wato ba zai yi muku rashin mutunci ba. Ya ce na ga fuskarsa tana haske kamar wata daren 12, Lailatul Badri. Saboda haka alamunsa alama ce ta mutum kamili mai mutunci. Saboda haka ku tashi hankalinku, kada ku riƙa yi wa kanku tuhuma, ce kai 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 yadda kai ne baka yi magana ba, ai kai kace ka amince ko wani abu irin wannan. Ce kada ku zargi junanku, alamun da na gani tare da mutumin nan ba zai cuce ku ba. Ce to ana sallar isha'i, bayan an gama sallar isha'i sai ga mutumin nan, sai ga wani ya zo mana, wani mutum ya zo ya ce da mu assalamu alaikum, muka mayar masa da sallama. Ya ce to ni ɗan saƙon manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama zuwa gare ku. Ya ce ya umarce mu, ya zo musu da kwandunan dabino kamar yadda suka yi da wancan mai ciniki. Ya ce to ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni. Ya ce ga dabino, ku ci iya cin ku ku ƙoshi, sannan ku ebi iya abin da kuka yi na ainihin ciniki na dabino, na awon da kuka yi, ku auni iya abin da ku auna har ku ci ga ku cewa kun ebi haƙƙinku. Tariq ibn Abdullah al-Muharibi ya ce muka ci wannan dabino har muka ƙoshi, sannan muka zo muka auni iya abin da muka yi ko abin nan muka yi ciniki a kansa, muka cika ma'auninmu. To kaga a nan ashahid a nan daga wannan kissar shine an yi ciniki da alama shi wannan da ya zo mai kamanni na kamala dan saƙon manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Yazo ya cinikin wannan raƙumi, kuma aka yi wa manzo Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya turo da wanda zai zo ya biya su, har ma ya ba su ƙari akan abin da ma suka yi ciniki. To da aka har aka ba su abin da za su ci daga wannan dabino, sannan aka biya su iya awon da aka yi da su. To a shahid a cikin wannan hadisi shine ba mu ji maganar shaida ba, wanda har ta sa ma suke ta zargin kansu da aka yi za su ba shi raƙumi kawai ya kama hanya ya tafi sa abinsa, ba su sani ba wataƙila ya tafi kenan. To kaga ba a kafa shaida ba, kaga da shaida wajibi ce, to da an ambaci shaida, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya aka yi baka sa shaida ba, ko da an turo an nemi shaidu. Hadisi na biyu shine hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, da Abu Dawud, da Imam Nasa'i, da At-Tabarani, da Ibn Hibban, da Al-Hakim, da malaman hadisi daban-daban kamar At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, da littafin sa Sharh Mushkil al-Athar, da Al-Baihaqi a cikin littafin sa As-Sunan al-Kubra, da su ruwaito wannan hadisi daga Umara ibn Khuzaima al-Ansari. Umara ibn Khuzaima al-Ansari shi kuma daga baffansa shi yake bashi labarin abin da ya faru. Baffan nasa yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yake ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga kasuwa, sai ya sayi wani doki, sai ya sayi wani doki daga wani mutumin ƙauye. To wani mutumin ƙauye ya zo da dokinsa zai sayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciniki da shi, ya sayar masa, ya saya. Annabi ya ce to biyo ni mu je ka karɓi kuɗinka. Wato ya koro wannan doki ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya dan su je Annabi ya lissafa masa kuɗinsa ya bashi. To suna tafiya, yana tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto yana sauri. Sun tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tafiya bace ta laƙaƙe laƙaƙe ba, kuma tafiya bace haka irin ballagazar tafiyar na mara nutsuwa. A tafiya yake yi ka annahu yanhadiru min jabal, kamar mutumin da yake gangarowa da kan dutse. Kaga ba zai yi gudu ba, ba kuma zai yi tafiyar takama ba. Ba magana irin taka lafiya ko wani abu. Tafiya ce wacce ke annabi baya wannan tafiya ana takama, ana wani taka lafiya. A'a, daga tafiyar taka lafiya ai ba tafiya bace ta mai gangarowa daga dutse. Saboda haka yana kaga wannan tafiya ce wadda take wanda ba ya da in ba ka daga kafa kuma sai ya tsire maka. To shi yasa lokaci in sabai suna tafiya da Annabi sai su ga kamar yana abin nan sai sun yi da gaske suke kamo shi.
Saboda haka annabi ya wuce gaba, wannan ba kauye shi kuma yana baya, sai zanto an samu tazara tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Su kuma mutane da suka ga ba kauye yana tafe da raƙumi a kasuwa, abin da doki a kasuwa, kuma sun san cewa akan zo da abin sayarwa ne kasuwa, sai suka tare shi suna tayawa, ne ce ka sayan min kaza, wani ce ka sayan min kaza. Shi ne yana jan wannan doki yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ko ya masa nisa sallallahu alaihi wasallama. To suna ta ƙara kuɗi, ana ta samun masu ƙarawa, har wani ya ƙara masa kuɗin da ya ji ai yafi nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya saya. To nan balarabe bin ba ƙauye da ya ji wani ya faɗi kuɗin da ya farashin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙwalla wa ma'aiki kira, sai kira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga idan za ka biya ni kuɗi na in sayar maka, in baka ba zan sayar ma wani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, sai yake cewa awa laysa qad bi'tuhu minka, qad ibta'tuhu minka, ba mun yi ciniki ka sayar min ba? A ka'ida kai ciniki da mutum ya ka sayar masa da abu, to ko ba karɓi kuɗin ba, anan take ciniki ya riga ya faɗa. Ce ba mun yi ciniki ka sayar min ba? Ba kawai nan sai ce la wallahi ma bi'tuka, na rantse da Allah ne ba mu sayar maka ba da. To amma baka sayar masa ba kake bin shi a baya saboda Allah. Sai ya rantse da Allah ce shi bai sayar masa ba. Ka san wasu akan kuɗi. Sai ya ce shi bai sayar masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala qad ibta'tuhu minka, a'a ba haka bane, na fa saya kuma ka sayar min. Wannan ba kauye ya sake rantsuwa shi bai sayar ba. Sai suka zauna suna ta musanyar magana, shi yana rantsewa cewa bai sayar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dokin nan ba, shi kuma ma'aiki yana cewa ka sayar min, mun yi ciniki ka sayar min. To sai mutane suka fara taruwa, kun san irin wannan a kasuwa, sai aka fara zagaye annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan bakauyen mutum, aka yi cincirundo a kansu. To duk sanda musulmi suka zo suka ga annabi sallallahu alaihi wasallama tsaye da wannan bakauye suna musayen magana, sai su shiga wato gargaɗin shi wannan bakauye cewa baka san manzon Allah bane, baka san manzon Allah bane, kai kake tsayawa kana har kana jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan suna cewa da shi wailaka inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakul li yaqula illa haqqan, ce kai asara, annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana da ba gaskiya ba. To ana haka sai ga Khuzaima, sai yana zuwa sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama suna musayan magana da wannan mutumin ƙauye. Shi kuma mutumin ƙauyen yana cewa halumma shahidan yashhadu anni bay'atuka, ka kawo shaida da zai nuna da zai shaida cewa na sayar maka. Tunda an yi cinikin ba wani shaida. So sauraka sai yake sai ya faki da magana shaida. Ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo wani shaida, tunda ba su yi magana shaida ba, sai ciniki ya sayar masa, ya ce to biyo ni a baya ka karɓi kuɗinka. Sai riƙa cewa in gaske ne kawo shaida da zai bada shaida cewa na sayar maka. Nan take sai Khuzaima sai ya ce ashhadu annaka qad bay'atu, ni shaida ne ka sayar masa. Baya gurin ya ce ni shaida ne ka sayar masa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya dubi Khuzaima ya ce da shi bima tashhad, saboda me zaka bada shaida? Ba gaban ka akai ba, dan me zaka bada shaida? A dalilin me? Sai ya ce bi tasdiqika ya rasulullah, saboda na yadda kai mai gaskiya ne. Wanda zan yadda da maganar sa da yace shi manzon Allah ne, dan saƙon Allah ne, ga sako daga Allah ya kawo mun, kuma akan wani ciniki da wani bakauye sai karyata shi. Na yadda da alakar da ya hada tsakanina da ubangiji sai in karyata alakar sa da wannan mutum. Saboda ka yace bi tasdiqika ya rasulullah. To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shaidar Khuzaima a matsayin shaidar mutum biyu take. Nan gaban ana neman shaidu biyu, Khuzaima ya bada shaida, to ku ɗauke ta a ta mutum biyu. To shahid anan, a hujjar anan shine kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa da kafa shaida in an yi kowane irin ciniki wajibi ne, da annabi ba zai yi ciniki da mutumin nan ba ba shaida. Amma gashi an yi gama ciniki ba shaida, Wanda har shi yasa wannan ba kawai riƙa cewa a kawo shaida mana inda gaske an yi cinikin, ya san babu. To wannan shine mahallin hujja daga shi wannan hadisi. Imam Shafi'i yake cewa falau kana hatman, falau kana ay al-ishhadu hatman lam yubayi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bila bayyina. Da ce kafa shaida tilas ce, to annabi zai yi ciniki ba ba shaida. Saboda haka magana mafi ƙarfi shine cewa kafa shaida ba tilas bace, amma idan ya zanto ciniki ne wanda muke da girma, babban al'amari ne wanda za a iya samun saɓani ko mantuwa akai, to a irin haka yana da kyau a rubuta, kuma yana da kyau ma a samu shaidu. Wani abu ne mai kyau domin kauce ma dukkan wata husuma ko ja'in ja da zai iya faruwa nan gaba. Idan zanto akwai rubutaccen abu, akwai shaidu, to za a samu saukin wannan. To sannan Allah subhanahu wataala ya ce wala yudarra katibun wala shahid. Kada a cutar da shi mai rubutu, kada kuma a cutar da wanda yake mai ba da shaida. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana hana a yi abin da zai zama cutarwa ne ga wanda aka kirawo shi a matsayin wanda zai rubuta abin da aka yi ciniki ko kuma aka kulla bashi a kansa. Hakanan kai a yi abin da zai zama cutarwa ne ga wanda aka kirawo shi ya zama shaida akan wani bashi ko ya zama shaida akan wani ciniki, ta yadda za a jefa shi wanda yake mai shaida ko marubuci, a jefa su cikin damuwa, ko a jawo musu asara, ko a jawo musu ma wata ukuba wacce ba su ji ba ba su gani ba. Kamar yadda su ma masu shaida ɗin da su ma masu rubutu ɗin kada su jefa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu, mai ba da bashi ko mai karɓar bashi ko mai ciniki, mai sayarwa ko mai saye, kada su jefa ɗaya daga cikinsu cikin abin da zai cutar da shi ko ya jawo ya salwantar masa da wani abu na haƙƙinsa, ko kuma ya jefa shi cikin wata damuwa, ko ya nemi a yi shaida ɗin a ce ba za a yi zama, ya rasa nemi wanda zai masa shaida, ko ya nemi wanda zai rubuta masa, kowa ya ƙiya. Kaga wannan zai iya zawo masa matsala a cikin wannan mu'amala da zai yi. Kada a yi wannan. Wannan jumla wala yudarra katibun wala shahid, jumla ce take da ma'ana guda biyu a tafsirinta, tana da ma'ana guda biyu. Ko dai ya zama yudarra din mabni lil fa'il, yudarra katibun wala shahid, wato kada mai rubutu ya cutar, kada ma mai ba da shaida ya cutar. Ya zama yudarra asalinsa yudarir, yudarir bi kasri ra, wala yudarrir katibun sai zama shine fa'il, wato mai rubutu kada ya abin nan. Wawun ɗin nan wawul atifa ce, sannan kuma la sila ce dan a ƙarfafa nafi ne, litakidin nafi, sai zama shahid ma'tufun ne ala katib. Sai wala yudarra katibun, ay wala yudarrir katibun wala shahid. Kada mai rubutu ya cutar wajen rubuta abin da ake masa shifta, ya rubuta abin da ba shi aka gaya masa ba. In yi haka zai cutar, ko dai ya cutar da wanda ya karɓi bashin, ya rubuta masa fiye da abin da ya karɓa, ko kuma ya cutar da wanda ya bashin ya rubuta ƙasa da abin da ake gaya masa an karɓa. Kaga in yi haka ya cutar da shi wanda ya karɓi bashi, mai masa imla'i, mai masa shifta, ko kuma ya cutar da wanda shi ya ba da bashi ta hanyar ya ƙara ma wannan ko ya rage ma wannan. Haka nan wala shahid, shi ma mai ba da shaida kada ya cutar a cikin shaidar da zai bayar, ya ba da shaida saɓanin abin da ya gani ko abin da ya ji, ko saɓanin abin da yake gaskiya, ko kuma a nemi ya zama shaida ya ce ba zai zama shaida ba, ko kuma ya zanto shaida ɗin a can farko, amma da aka tashi wata rigima aka ce to abin nan da ka zama shaida a baya zo yanzu ka tabbatar da shaidarka, ya ce ba zai zo ba, ya ɓoye wannan shaidar, wanda ɓoye ta kuma zai cutar da shi wanda aka bashi bashin ko wanda ya karɓi bashi, wanda ya ba da bashi. To kaga duk waɗannan abubuwa za su iya zama cutarwa ne ga su waɗannan waɗanda suke mai bashi ko mai ba da bashi, mai karɓar bashi ko mai ba da bashi ko mai ciniki, mai saya ko mai sayarwa. To Allah ce kada su yi wannan. Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito daga Tawus ibn Kaisan, ɗaya daga cikin almajiran makarantar Abdullahi dan Abbas, yake cewa wala yudarra katibun fayaktubu ma lam yumla alaihi wala shahidun bima lam yustashhad bihi. Kada Wato marubuci ya cutar ta hanyar rubuta abin da ba shi aka gaya masa ba, haka nan mai shaida kada ya cutar ta hanyar ba da shaidar abin da ba kansa aka nemi shaidarsa ba. Haka nan shi ma Al-Hasan al-Basri ya ce wala yudarra katibun fayazidu shay'an aw yuharrif. Kada ya zanto mai rubutu ya cutar ta hanyar ya ƙara wani abin da ba shi aka gaya masa ba lokacin rubutu, ko kuma ya canza wani abu daga yadda yake. Wala shahid, haka nan shi ma mai ba da shaida kada ya cutar, ay la yaktumu shahada, kada ya ɓoye shaidar da ya sani. Wala yashhadu illa bil haqq, in kuma ya zo ba da shaidar ya zanto abin da zai faɗa gaskiya zai faɗa. Wannan ruwaya Abdurrazzaq da Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir da sun fitar da wannan daga Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Hakanan Qatada Ibn Da'amah as-Sadusi, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, shi ma haka ya fassara wala yudarra katibun, cewa yudarra ɗin nan mabniun lil fa'il, ay yudarra ay yudarir, kada ya cutar, fa yaktubu ma lam yumlal alaihi, ya rubuta abin da ba shi aka yi masa imla'i ba. Wala shahid fa yashhadu bima lam yushhad, ko kuma mai shaida ya ba da shaidar da ba ita aka kafa shaidar sa akai ba. Wannan shi ma yana cikin tafsirin Abdurrazzaq da kuma tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da kuma na Ibn al-Munzir. Ma'ana ta biyu, wala yudarra katibun, ya zama yudarra inna mabniun lil maf'ul ne, lil majhul, ma'anarsa wala yudarar bi fathi ra, yudarar katibun, sai zama katibun na'ibu fa'il ne. Wala yudarra katibun sai zama ma'anarsa kada a cutar da mai rubutu. Wala shahid, haka nan mai shaida kada a cutar da shi. Wato ma'anar ta zanto yanzu masu cutarwa su ne ko dai mai masu ƙulla yarjejeniyar bashi a tsakaninsu, ko kuma masu ƙulla yarjejeniyar ciniki. Kada su cutar da mai rubuta musu abin da suke ciniki a kansa ko yarjejeniya, kada su cutar da mai shaida yayin da suka neme shi ya zo ya ba da shaida, ko bayan ya bayar yayin da za su neme shi ya zo ya isar da shaidar da yake da ya sani. To kada a cutar da su a wannan abu da za a nema a wajensu. Saboda haka mai rubutu idan aka neme shi ya rubuta, aka nemo shi aka ce ya zo ya yi rubutu, sai ya zanto yana da wani abu muhimmi wanda idan ya bar shi ya zo wajen rubuta wannan ciniki ko wannan yarjejeniya ta bashi, shi kuma zai cutu. Saboda wani al'amarinsa da yake gabansa mai mahimmancin da ba zai iya jinkirta shi ba wajen rubuta musu wannan abin da suke nema. To kada a ce za a tilasta shi, ko a ce ma za a kawo masa shaida, a za a kawo masa aya. Wala ya aba shuhada idza ma du'u wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajri ko abinnan wala ya abinnan wala ya katibun an yaktuba kama allamahu Allah. A ce za a kawo masa aya, a daddaure shi da aya, a matsa masa sai ya bar abin da yake tattare da shi, ya zo yayi wannan rubutu, ƙarshe kuma shi ya cutu. Kada a ce za a yi masa wannan. Ko kuma ya zanto in yana da shaida a gurinsa, wata rigima ta taso, a nemi ya zo ya zama ya ba da wannan shaidar ta kowane hali, watakila yana nesa, inda zai taso ya zo gurin da zai ba da shaidar nan yana buƙatar taklifa, sai ya kashe kuɗi wajen neman abin hawa, amma a matsa masa a haka ya zo ba tare da kuma an tallafa masa da komai ba. To a nan ma kaga an cutar da shi. Saboda haka Allah ya ce kada a ce za a cutar da mai rubutu, dan kun ji an ce wala ya bakatibun an yaktuba kama allamahu Allah, kuma shikenan ku sa su a gaba a duk yanayin da ake ciki sai sun muku rubutu, a jima ka daure shi da aya ka ce ga abin da Allah ya ce. Ko kuma shahid shi ma a ce wala ya bashuhada idza ma du'u, ce an kirawo ka ka zama shaida, ko an kirawo ka ka ba da shaidar da ka sani, don haka dole ka zo a cikin kowane yanayi, ko da kuwa zaka cutu. Yace Allah ya ce a'a, kada a yi wannan. Saboda haka kaga in an karanta shi wala yudarra bi ma'ana wala yudarar ala annahu mabni lil maf'ul, to zai zama hani ne ake yi wa su waɗanda suke kulla yarjejeniyar ko ta bashi ko ta ciniki, kar su cutar da mai rubutawar ko mai shaidar. In kuma an ɗauki wajihi na farko wala yudarra bi ma'ana wala yudarir, hani ake wa shi mai rubutun da shi mai shaidar cewa kada su yi Kada su yi cuta, kada shi mai rubutu ganin cewa watakila wannan mai masa shiftar bai san rubutu ba, ya canza abin da ake gaya masa, ya rubuta wani abu daban. An ce da shi 100 ya ƙara wani zero a kai ya zama 1000, kaga ya cutar. Ko ya rage ma wancan, an ce 1000 ya sa zero biyu, kaga ya cutar da shi. Aka zo rikice ce ai 100 ne, ga shi abin da ka bani, in kuma shi kuma 1000 ya baka, in ko miliyan 1 ya cire zero biyu, kaga. To shine Allah ya ce kada su yi wannan. To ko shi mai shaida ya zanto haƙƙin mutumin nan yana nema ya salwanta, shi kuma yana da shaida ta yadda idan ya zo zai samu haƙƙinsa, sai ya ce ba zai so ba. Rashin zuwan sai sa wannan haƙƙin ya dulmiya, to shi ma kada yi wannan. To duk waɗannan fuskokin biyu ayar za ta ɗauka, za ta ɗau wannan, za ta ɗau wannan. Ibn Jarir al-Tabari da Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsu da kuma Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra sun fitar daga Miqsam Ibn Ibrahim Maula Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas game da wannan ayar da ya ce wala yudarra katibun wala shahid, qala ya'ti ar-rajulu ar-rajulayn fayad'uhuma ila al-kitabi wash-shahada. Mutun ne zai zo ya samu mutane guda biyu ya kirawo su cewa ɗaya ya zo ya rubuta ko su zo ɗaya ya rubutu kuma ko kuma su zama shaida su biyun. Fa yaqulani, sai su ce inna ala haja, muna kan wata buƙatar mu, wato akwai wani abu namu da ya taso na buƙatar mu da ba za mu iya zuwa ba. Fa yaqulu, shi kuma ya ce da su innakuma qad umirtuma an tujiba, ai fa ku Allah ne ya umarce ku ku ansa, don haka dole ku zo. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce falaysa lahu an yudarrahuma, bai da ikon ya cutar da su. Kaga a nan a bisa wannan tafsirin shine tafsiri na biyu, wala yudarra ay wala yudarar katibun wala shahid, kada a cutar da su. A wannan tafsirin na biyu an rawaito shi daga Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas da almajirinsa Ikrima da kuma Tawus, wanda dukkan su almajiransa ne. Haka nan Sa'id ibn Jubair shi ma almajirinsa ne. To duk sun karɓi wannan tafsiri daga malamin su Abdullahi dan Abbas. Haka nan Ad-Dhahhak ibn Muzahim, haka nan Atiyya, haka nan Ar-Rabi ibn Anas, Muqatil ibn Hayyan, Suddi, dukkaninsu sun tafi akan wani tafsiri na biyu cewa kada a cutar da waɗannan mutane. Idan aka lura da abin da ya gabata a farkon ayar da irin sharuɗan da aka gindayawa shi mai rubutawa, falyaktub waliyumli lillazi alaihi alhaq walyattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a. Kaga an kafa masa wasu sharaɗa, an ja kunnensa ya ji tsoron Allah. Su kuma shaidun an ce mimman tardawna min ash-shuhada, ce fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Su ma duk an kafa musu sharuɗa, su zama yardaddu, su zama amintattu, dan gudun kada a samu wani abu na cutarwa ta ɓangaren su. To idan ka dubi wannan cewa su masu da mai rubutu da mai shaida an riga an gama faɗar wasu makarai da za su hana su cutarwa, to sai ka ce wala yudarra katibun wala shahid, su kuma nan ake karewa kada ai abin da za a cutar da su. Ma'ana sai zan tafsiri na biyu wanda Abdullahi dan Abbas ya faɗa da kuma almajiransa su suka tafi akai, sai ya fi ƙarfi ta wannan nahiyar. An fahimta? Sai zama ayar ta yi balance, ta faɗa abin da zai kare su masu haƙƙi, masu ciniki ko masu bashi, abin da zai kare su daga kada a cutar da su, wannan mai rubutu ko abin da ya cutar da su, su ma kuma masu rubutun da masu shaida su ma an kawo abin da zai kare su, shine wannan hani cewa kada a kuskura a cutar da su. To in aka dubar da wannan sai a ga cewa tafsiri na biyu yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, amma duka ayar za ta ɗauki duka ma'anonin biyu. Wannan kuma yana daga cikin balagar Alƙur'ani, kalma za ta zo salihatan liwajhayn la yunafi ahaduhuma al-akhar, za ta dace a fassara iri biyu kuma babu wacce take kore wata, sai zan kamar ayar ta hada duka biyun ne, dukansu ta yi musu wa'azi cewa kada ku masu rubutu, kai ma rubutu da mai shaida a cutar da ku, kuma kada ku cutar, duk a ƙarƙashin wala yudarra katibun wala shahid. Kaga jumla ce wacce take takaitacciya amma ta ƙunshi duka waɗannan ɓangarorin guda biyu, ta ƙunshi ma'anonin duka. Duk zai yi wannan ba alqur'ani ba za ka samu irin wannan zubin ba. Sannan Allah ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum.
Wa in taf'alu, idan kuma har kuka aikata hakan, kuka yi abin da za ku cutar da junanku, ko ku cutar da masu rubutu da mai shaida, ko kuma su su cutar da ku, in kuka yi wannan, fa innahu, to lalle shi wannan abin da za ku yi fusuqun bikum, fasikanci ne gare ku, wato fita ne daga biyar Allah subhanahu wataala zuwa ga sabansa. Saboda haka shi mai rubutu da wanda zai ba da shaida, idan suka ƙara ko suka rage a cikin abin da suka sani ko ake gaya musu, ko suka yi shifta a kansa, ko aka yi musu shifta a kansa, ko suka aka kafa shi shaida a kansa, suka yi ƙari ko suka yi ragi, to kaga wannan ƙarya ce suka yi, kuma ƙaryar nan za ta cutar da wani a cikin dukiyarsa ko ma ta cutar da shi har a gangar jikinsa. Sannan kuma akwai ƙin faɗar gaskiya da lalata abin da yake gaskiya da gangan, domin abin da aka ce a zauna a rubuta a kafa shaida, wata gaskiya ce ake so a tabbatar da ita ta yadda komin daɗewa ba za a samu rikici a kanta ba, amma su su yi abin da za su lalata wannan gaskiyar, babu shakka wannan fita ce daga bin Allah subhanahu wataala. Fa innahu fusuqun bikum. Hakanan su ma a cutar da su, su ma a cutar da su ta hanyar da za a hana su su kuma dukkan larorinsu, a ce sai sun zo sun yi wannan, ko da kuwa za su cutu, ko a nemo shaida daga guri mai nisa ya zo ya ba da shaida, amma a ƙyale shi da kuɗin motar zuwa da komawa, wannan an cutar da shi. Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suke cewa ya kamata a ce akwai asusu na musamman na biyan nauyin wanda zai zo ya ba da shaida daga duk inda zai zo, a ɗauki nauyinsa da zuwansa da abincin da zai ci har ya koma kuma zuwa inda ya fito. Sai a samu wani asusu wanda zai riƙa ɗaukan nauyin wannan daga aljihun gwamnati, idan mun kada a ce a ɗora abin akan kowa, ya zanto wani yana da haƙƙi sannan ba ya da kuɗin da zai ɗauko nauyin shaida, cikin haƙƙin sai salwanta. To amma in ya zanto daga cikin aljihun gwamnati ake biyan wannan kuɗin da za a ɗauko mutum, kuɗin mota da abincin shi da zai ci, to kaga haƙoƙin mutane ba za su salwanta ba komin talaucinsu. To akwai wasu wanda suke ba da wannan shawarar. Saka yana daga cikin cutar da su a kallafa musu abin da za su yi sannan su cutu. To shi ma duk wannan saban Allah ne kuma fita ne daga biyar Allah subhanahu wataala, domin an saba umarninsa. A nan Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa yake cewa zubin ayar da in wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, akai amfani da in, wanda wannan yana nuna cewa a su waɗanda ake magana da su zai yi wahala a ce sai abin zai yi wahala, sai yasa aka kawo shi da wannan sigar, aka ce wa in taf'alu, aka yi amfani da kalmar in taf'alu. Wannan aikin zai sa su zama fasikai. To amma kuma waɗannan da ake magana da su su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, abu ne da zai wahala su yi hakan saboda imanin da suka yi da Allah subhanahu wataala, kuma ƙarfin imanin su ba zai ba su su yi wannan ba. Sannan Allah ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana sanar da ku hukunce-hukuncen addininsa. Ma'ana ku ji tsoron Allah ya ku masu sha'anin bashi ko masu ciniki game da sha'anin waɗanda suke rubuta wannan abin da kuke ba da bashi a kansa ko kuke ciniki a kansa, ko kuma shaidu da suke ba da shaida, ko kuma akan abin da ya shafi bashi ko abin da ya shafi ciniki, to ku kiyaye dokokin Allah game da sha'aninsu. Ku kiyaye dokokin Allah game da sha'aninsu, kar ku jefa su cikin abin da za su cutu. Ku jefa su cikin abin da za su cutu. Haka nan ku kiyaye Allah subhanahu wataala cikin sauran al'amuranku. Ku kiyaye dokokinsa, ku kiyaye iyakokinsa, kada ku ƙetare iyakokinsa, kada ku keta hurumatihi, abubuwan alfarma nashi. Ku bi umarninsa, ku bar abin da ya hana, domin wannan shine haƙiƙanin takawa. Wanda ake cewa takawa, ka bi dokar Allah ta hanyar ka yi abin da ya wajabta maka aikata shi, ka guje wa abin da ya haramta maka aikata shi. Wannan ita ake kira takawa. In kai haka ka sanya garkuwa, ka sanya shamaki mai ƙarfi tsakaninka da fushin Allah subhanahu wataala da azabarsa. Sannan Allah ce wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana muku bayani, yana sanar da ku a koyaushe hukunce-hukuncen shari'o'insa da dukkan abin da idan kuka yi za ku samu maslaha a rayuwarku. Saboda haka daga ciki waɗannan abubuwan da yake baku koyarwa ce daga Allah subhanahu wataala gare ku, domin kiyaye waɗannan abubuwa shi zai zaunar da ku lafiya, kuma ya sanya rayuwarku ta zanto Ta samu ci gaba, kuma sannan ku tsare dukiyoyinku daga dukkan abin da zai lalata su. Hakanan zumuncin da ke tsakaninku ya ci gaba da ɗorewa, domin idan ya zanto babu kula da irin waɗannan dokokin, to rigingimu za su yawaita, sai kaga cewa nan da nan zumunci yana lalacewa. Domin a yanzu, musamman irin halin da yanzu muke ciki, babu abin da yake tarwatsa zumunci irin dukiya, irin harkar dukiya. Yanzu nan za ka ga cewa waɗanda ake ganin su ba sa rabuwa dare da rana, sai ka ji harkar dukiya ta raba su. Kai abin ma sai ka ga cewa wa da ƙani, kai wani lokaci har ka ga uba da ɗa akan harkar dukiya. An shiga wani abin nan, kaji mutum ya ce shi yana kula da dukiyar ubabansa amma baya bashi komai, ko abin da yake bashi kaɗan ne. Malam, zan iya ɗan iba? Irin wannan fatawoyi muna samun su. Malam, ni ina tsaron shagon babanmu, gashi na yi aure, amma abin da yake bani baya isa ta. Wai yadda Hindu ta yi fatawa, shi ba fatawa yake yi. Saboda haka ya iya ɗan ƙara wani abu a cikin abin da ake bashi. To kaga zarar ya ƙara kuma aka kama shi, kaga rikici zai tashi, kuma shi ma zai kafe cewa shi ma mai gaskiya ne. Uban zai ce kana cin amana ta, shi kuma zai kafe cewa ni ma kana ƙwarata. To shikenan, daga nan sai a shiga rikici. Ƙwarai yana ƙwararsa ko kuma. To saboda haka in kuka kiyaye dokokin Allah, Ubangiji yana sanar da ku waɗannan dokoki ne domin ya ƙara wato ƙulla danƙon zumuntar da ke tsakaninku kar ta lalace. Duk wannan Ubangiji yana yi muku wannan ne saboda luɗufinsa gare ku da ni'imarsa gare ku, domin ba dan shiryarsa ba duk ba za ku san wannan ba, ba dan Ubangiji subhanahu wataala ya tsara muku wannan shirya ba, ba za ku san wannan ba. Haka shine wannan ma'anar wattaqullaha wa yu'allimukumullah, tace fassarar da take tafiya daidai da doran wato zubin larabcin ayar. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ma'ana abubuwan nan da aka ba ku, ku yi aiki da dukkan umarnin da aka ba ku anan, kuma ku guje wa hanin da aka yi muku. Wa yu'allimukumullah, Allah kuma yana sanar da ku. Wannan shi kuma wata gaba ce mai cin gashin kanta. Ubangiji yana sanar da ku hukunce hukuncen, ba wai gaba ce da take wato kulle da waccan ta gabata ba. Saboda haka ya shahara akan harsin wasu daga cikin amawa, wasu gama gari wanda ba zurfin ilimi, suna cewa taqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya baku ilimi. To inda kana da takawa sai kai ilimi. Ma'ana kamar Allah subhanahu wataala ya yi ma mutumin da yayi takawa ya zama mai ilimi, shi wa ya masa alkawari, in ka yi takawa Allah ya maka alkawari zaka zama mai ilimi. Kenan duk wanda bai da ilimi to bai da takawa, ko ba haka bane? Duk wanda ya takawa kuma yana da ilimi. Ma'ana at-taqwa sababun li ta'limillah, aka ce ita suka nuna cewa ku ji tsoron Allah sai Allah ya ba ku ilimi. To wasu daga cikin malamai sun soki wannan fassara. Wannan ba wai a yanzu ba, an daɗe da samun irin wannan, shi yasa za ga malamai sun yi magana a kanta. Sun soki wannan fassara ta fuska biyu. Ta fuska ta farko, adafin da aka yi na wa yu'allimukumullah akan jumlar ittaqullah yana nuna cewa ba jaza bane, ba jawab bane na umarni. A larabci in ka kawo fi'lu amrin, to jawabinsa zai zama majzum ne, kuma za ka yi adafinsa ba da waw, ka ce ittaqullah kuma a ce wa yu'allimukumullah. Sai dai ka cire adafi ka ce ittaqullah yu'allimkumullah, yu'allimkumullah shine zai zama jawabi ne na wannan al'amri din. A ka'ida ba zai zama wa yu'allimukumullah ba, za su da wannan wawan din. Wawan din tana nufin jumla ce guda biyu, kowace tana zaune da kanta. Sau haka sai da an cire wannan wawal atafin, ko kuma in ana son ya zanto an yi adafin sai da an yi adafi da fa, ittaqullah fa yu'allimukumullah, sai zama fa'u ce sababiyya. Ku ji tsoron Allah a saboda haka sai Allah ya sanar da ku. Da sai a ce ittaqullah fa yu'allimukumullah, to shi ma ma'anar sai ta zama ta tafi. Ko kuma a kawo lamu ta'lil, a ce ittaqullah li yu'allimukumullah. To wannan aka faɗa haka to shikenan sai magana ta tafi a bisa wannan ma'anar. Amma ittaqullah wa yu'allimukumullah wannan yana cewa jumla ce biyu mai cin gashin kanta. Sannan kuma anan at-taqwa ita ce al-musabbab min al-ilmi, ba al-ilmu al-musabbab min at-taqwa.
Ita at-taqwa al-musabbab tana samuwa ne a dalilin ilimi. Wato sai ka san Allah, ka san hukunce hukuncensa, sannan zaka yi kiyaye dokokinsa. Ta yaya zaka kiyaye dokokin Allah baka san abin nan ba? Saboda haka kaga taqwa din ba ita ce sababin ilimi ba, ilimin shine sababin taqwa. An gane ko? Kawai saka sun juya abin, sun mai da shi ilimi shine abin da ita taqwa ita ce sababin ilimi. Saboda haka in dai kayi taqwa to zaka yi ilimi. Kuma kamata a ce in kayi ilimi zaka yi taqwa, saboda shi ilimi shine zai sanar da kai waye Allah, ya hukunce hukuncen Allah suke, ya dokokin Allah suke. Shi yasa annabi ce ana a'lamukum billahi wa atqakum bihi. Me yasa annabawa suka fi sau kowa tsoron Allah? Saboda sun fi kowa sanin Allah, sun fi sowa sanin Allah. Yanzu wanda ya san Allah zai fi halarto da girman Allah, ko da sabo ne ya zo gabansa, zai fi halarto da girman Allah, zai fi tunanin azabar. Watakila ya san irin azabobi da aka yi ta bayani akan wanda ya yi wannan saɓon, zai fi tsoron Allah fiye da wanda bai san komai ba na hukunce-hukuncen Allah. Sannan kuma zai iya sanin cewa wannan hukuncin Allah kaza ne a kansa, yi ƙoƙarin kauce masa. Saɓanin wanda bai sani ba, wanda bai sani ba zai rubuta kawai ciki ba ruwansa, sai da in ya shiga ana gaya masa kuma ya riƙe baki ya ce bai san haka abin yake ba. Saboda haka al'ilmu sahih shine wanda yake yuthmiru taqwa, shi ke haifar da tsoron Allah, amma ba akasi ba. To a nan su masu waccan fasara kamar sun juya abin ne, sun mai da asbab ya zama musabbab, sun mai da al-ma'lul ya koma al'illa, muqaddima ta kuma abin nan ta kuma natija, natija ta kuma muqaddima, wanda kuma ba haka ba ne. La taqwa bila ilmi, ce a samu ba taqwa ba a samu ilimi ba. Fal ilmu sahih huwa al-asl, sannan shine kuma as-sabab. To akwai magana ta Imam Shatibi da yayi akan wannan irin abin nan gwagwariyar fassara. Yayi magana, akwai magana Imam Shatibi a cikin littafin Al-Muwafaqat, akwai maganar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah akan wannan, sannan kuma akwai maganar almajirinsa Ibn Al-Qayyim, akwai maganar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah da yayi ta'aliki akan maganar Ibn Rushd. Ibn Rushd shi ma ya rushe wannan, ya ce akwai sufaye da suke irin wannan fassarar, saboda haka suke zanen ko baka je makaranta ba, in dai kana da zuhudu da takawa, to shikenan zaka samu ilimi, zaka samu ilimin ladunni, shi ba koya ake ba. To wannan insha Allah a karatu na gaba za mu karatu akan wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.